أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Wace ce?
الحمد لله رب العالمين.
Wace ce ta magana, wace ce ta 'yan jarida?
الرحمن الرحيم.
Wannan ake samu a wannan sai na ga an kawo manya tana.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
Oh, to na gane.
اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
نعم. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
Jiya mun tashi an yi bayani illa Allah subhanahu wa ta'ala yake tsarkake matan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kabdin su baki ɗaya, musamman wadda abin ya faru a kanta shine shugaban mu Aisha radiyallahu anha, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake ta, ya ce mata tsarkakka ce, ɗayyiba ce. Ita ma ta yi alfahari da wannan, take cewa Allah ya ce mata tsarkakakka kuma ya mata alƙawalin gafara, ya mata alƙawalin arziki mai girma. Har ma aka yi tsokaci akan ita shugaban mu Aisha ɗin radiyallahu anha da irin darajojinta da irin zamantakewarta da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, saboda ya zama izina gare mu baki ɗaya da iyalinmu yadda za mu riƙa haƙuri da su saboda matuntaka su da kasancewa su mata dole sai an yi haƙuri da su. Aka haɗi yadda shi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da Aisha, musamman aka ce mafi yawa daga cikin al'amuran addini ana samun bayaninta a wajensu. Kuma manya-manyan sahabbai radiyallahu anhum in wani abu ya rikice masa na ilimi to sukan tambaye ta. Ita shugaban mu Aisha radiyallahu anha ta rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun tana yar shekara 9 take hannunsa, ta shekara 18 tare da shi, ta samu karatu mai yawa wanda har shi ya bata wata kyauta ta musamman, ko in ce wata shaida ta musamman, yake cewa ku anshi kashi biyu ko rabin addinin ku a bisa a wajen wannan yaje yarinya. Ta ce shugaban Aisha radiyallahu anha ta alfahari da wannan kasancewan manzon Allah ma mai tsira da amincin Allah har yanzu cikin ɗakin ta yake, kuma har yanzu tana samun lada mai yawa da daraja mai yawa kasancewan ta taimaka ma manzon Allah yadda shugaban mu Khadija ta taimaka wajen ba manzon Allah ƙwarin gwiwa wajen tafiyar da wannan addini da gaskata shi farko. Ita kuma Aisha a daga ƙarshen rayuwar manzon Allah ita kuma ta taimaka mashi wajen koyar da ilimin nan maza da mata baki ɗaya. To har ta zama cikin uwayen muminai wanda manya-manyan sahabbai suna girmama ta, hususan babanta ma ya san darajar ta ƙwarai da gaske. Ya shi ce amma kuma ya ɗauke ta uwashi. Ya shi ce amma ya ɗauke ta dan lokacin da ya zo zai yi wafati yake ya kawo wani kyauta ya mata ta da binnai, ya ce duk cikin ‘ya'yana ina ba ni buƙatar su buƙata, amma ke ina ji da ke ƙwarai saboda kasancewarki a matsayinki na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar ma Yana girmama ta, yana karrama ta, yana ba ta daraja mai girma. Ko da yawan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyauta, to in ya zo wajen Aisha in ya ba su 10,000 10,000, to ita Aisha sai ya ba ta 12,000 ko 15,000. Ya ce saboda matsayinta wajen manzon Allah. Shi sai na Umar duk wanda ya ga manzon Allah na so, to shi ma sai ya ba shi soyayya mai ƙarfi. Ya ba da kyauta ga Usama. Abdullahi ɗan Umar ya ce ya zaka ba shi duk da ni da shi duk matsayin mu ɗaya. Ya ce a ai annabi ya san shi da kai, ka gane ku. Kuma ya ba Sayyidina Hassanu dan Sayyidina Aliyu kasansa, shi ma Abdullahi ya ɗan yi bayani, ya ce to ai kai ba ka da uba kamar nashi, kuma ba ka da uwa kamar tashi. Ma'ana uban shi Sayyidina Ali, uwar shi Fadima. To saboda haka Aisha tana da daraja, tana da matsayi mai girma wajen Allah da wajen manzon Allah. Wajen dai Allah gashi an Allah sai da ya wajen aya 18 ana kara Aisha. Kaga wannan tana da matsayi wurin Allah. Kuma kasancewarta Allah shi ya aiko cewa daura mata aure da manzon Allah, har ma ka aiko da taswirar ta manzon Allah ya gani. Gashi an gaya mana cewa har ma mala'ika Jibrilu ke zowa wurin manzon Allah, suna tare da manzon Allah, ya ce manzon Allah ya ce Jibril na gaishe ki. Kaga tana da matsayi wajen Allah kenan. Saboda haka ya kamata kun ce ya wajaba ta zama tana da matsayi a cikin zuciyar dukkan wani mai imani, saboda kasancewar manzon Allah na santa. A shi ko manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Ɗayan ku bai samun cikakken imani har sai soyayya shi ta zam tana bi ga abin da na zo da shi. Ko kana son abu, to in ga ko kana jin wani abu tare da abu, wani abu kana da ganin tsantsamin shi, to in manzon Allah na son shi kawai ka kakkaɓe ka ji ka san abin da manzon Allah ke so da abin da kai kake so. To saboda haka kuma sai za mu tashi yanzu wata aya wadda ita ma ɗin in aka lura ta yi tashabuhi da ayoyin da aka karanto baya ɗin, shine kar a shiga gidan mutum sai da izini. Addini ya hana mutum ya zo ya shiga gidanka kawai haka nan ba tare da izini ba. Kuma in aka bi izinin ba a samu izinin ba, to mutum ya koma ba sai ya shiga ba. Lalle ne duk musulmi in zai shiga gidan mutum to sai ya yi izini, ba a zuwa kawai a faɗa. Kada ka ce gidanmu ne, kada ka ce gidan abokina ne, kada ka ce a ai yana da a'a, tunda Allah ya ce a bi izinin, a bi izinin ƙwarai da gaske. Wani sahabi ya tambayi manzon Allah ya ce ya Rasulullahi, yanzu mahaifiyata, ɗakin mahaifiyata ma in zan shiga sai na bi izini? Ya ce ƙwarai mako sai ka bi izini. Ya ce mahaifiyata ce. Ya ce to kana so ka same ta cikin wani yanayi wanda ba ka zato? Ai abin da sa aka bi izinin saboda kasancewar kar a mami mutum a same cikin wani kai ma wani yanayi, kai ma gidanka kana da wani dama ɗakin ka ka yadda kake so ciki. Tana yiwa kana da wani abu wanda baka so a gani, tana yiwa jikinka ka kware baka son a gani. To amma kawai mutum ya zo ya bankaɗo ya shigo kawai shikenan bai bi izini ba, to kaga akwai matsala ciki, kuma komawa za a yi kenan ko kaga ba daɗi. Akwai wasu ayoyin da za su zo nan gaba wanda sai na Umar an aiki wani mutum, wani yaro nan gaba ya shiga gidan shi kawai sai fada cikin ɗakin shi, sai ya samu Umar cikin wani yanayi mara daɗi, sai ya ce da ma dai a hana yaran mu shigowa cikin lokuta irin waɗannan wajen mu. Yana zuwa wajen manzo Allah sai ya samu aya ta sauko an ce ka a ƙara shiga lokaci kaza da lokaci kaza. Za mu karanta aya nan gaba. Shine Allah yake cewa ya alladina amanu, ya ku masu imani, la tadkhulu buyutan, kada ku shiga gidaje gaira buyutikum wanda ba gidajen ku ba, ko gidajen naku ne, hatta tastanisu. In gidanka ne kana da dama da kai sallama amma ka shiga, amma wannan sai amma izini, amma gidanka ba sai amma izini ba. Hatta tastanisu, sai kun nemi izini. Istisnasi wasu malamai suna cewa ka dan nuna ga kanan tafi, kamar yanzu mai gida in yayi tahiya ya dawo, kamar ya tafi mai nisa ya dawo, to ba da ya zo ba kawai kwatsam ya mami iyalin shi, a ya dan kamar yanzu sai ya waya ya ce ga mu nan wuri kaza mun kusa isowa, kaga iyalinka za su shirya kenan. Ko kuma ka taho da wasu kaya, to sai ka ba da a fara shigo da kayan kafin ka zo, ko kuma ka wani dan tari, ko ka dan wani gyara mashin a gane cewa ga kanan dai ka zo, ba kawai sai ka zo ka lallabo kai kwatsam sai a ganka cikin gida ba. A'a, ba a san maman iyali. Manzo Allah sallallahu alaihi in yayi tafiya yakan yada zango bayan gari, ya zanna kawai haka nan bayan gari, ya taimai sanda zuwa, ya taimai sanda, sannan kuma in ya zo sai ya yada zango masallaci. Kai kuma annabi bai shiga gida ba, kai baka tafiya gidanka ko sai a tsaya masallaci, ya ce mu tsaya nan har wadda ba ta da kitso ta kitso, Har wadda ta dan faku ta dan je wani wuri haka dan dawo gida kan mijinta ya mame ta ta da ta na ko sai a ɗauki lokaci wai ana so a rufa mata asiri, amma ba a san a mami iyali a ce ai sauri ne in je in mame su. A'a, ba a san a mame su saboda su mutanen shagala ne, kuma in ka je ka mame su to shi yasa ma aka har malamai suka nuna ba a san a bakware yara ya zauna nan inda yake ya zauna. Masu wannan talaɗu ruƙo laila ba a san faɗo mai iyali cikin dare, sai dai in ka gaya masa kana ta in dai tahiya ce irin wannan wadda ake dadewa, saboda wannan tahiya wadda manzo Allah yake wani lokaci sai a daɗe a tai wajen yaki ai wata ɗaya wata biyu, kuma ba lokacin waya ba ne bare ci an wo waya ga a nan tahi. To istinasi ɗin nan wasan ce ka taho kana wani dan guni guni ko kana dan subhanallahi subhanallahi ko alhamdulillah, ko ka taho kana dan wani abu dai a gane ga mai gida nan ya taho. To kuma in ka zo sai kai sallama, assalamu alaikum, a ce ma alaikum salam. In gidanka ne in kai sallama kawai sai ka shiga, amma in ba gidanka ba ne sai ka yi sallama har sau uku. Wa tusallimu ala ahliha, ka ce assalamu alaikum a da hulu ko in shigo, kama wara da fil hadisi fi hadisin, kamar yadda ya zo cikin hadisi. Zalikum, wannan neman izini, khairul lakum, shi ya gare ku, min ad-duhuli, daga shiga, bi gairi izinin, bi gairi istizan, ba tare da neman izini ba, la'allakum tazakkaruna, ko cewa ne ko an shi wa'azin da ake muku, fa ta'amaluna bihi, ku yi aiki da shi. Saboda haka a ba shiga gidan mutane ba tare da izini ba, kuma ba a son shiga gidan mutum ba bayana sai dai in yi ma izini. Akwai anda nan gaba an takulu min buyutikum aw buyuti abaikum aw buyuti aw buyuti tana zuwa nan gaba, ita ma yana da cikin wannan sura ne. To shi ma wannan akwai gidajen da kana iya shiga koma gidan bayanan, kana iya zuwa ka ci abinci koma gidan bayanan, kana iya zuwa ka ce a baka koma gidan bayanan, insha Allah. To sai mu diba sai ya ayyuhal ladina amanu, qawluhu ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum. Lamma zakara Allahu ahkamal afafi, yayin da Allah subhanahu wata'ala ya ambaci dalilan hukunce-hukuncen kamun kai.
وكان من جملة العفاف.
Ya zama yana daga jimlar kamewa, ko mutum ya kame kan shi gaba da neman mata ko zina ko wasu abubuwa da suka shahi haka.
عدم دخول منازل الغير.
Rishin shiga gidan wani ba a san sai da izinin ma'abuta gidan.
إلا بإذن أهلها. ذكر الاستئذان.
Sai Allah ya ambaci neman izini ƙarshen wannan, bayan an yi maganan abubuwan da aka wucen baya, kuma aka yi maganan hadisul ifki, to sai aka bidi, sai aka ambaci ƙarshen wannan, sai aka kawo wannan aya aka sanya.
عقب ذلك. وسبب نزولها.
Dalilin sauka wannan aya.
أن امرأة من الأنصار.
Wata mace daga cikin matan Madina.
قالت يا رسول الله.
Ta ce ya manzan Allah.
إني أكون في بيتي على حال.
Ni ina zama cikin gidana a bisa wani hali.
لا أحب أن يراني عليها أحد.
Wani ba ni son wani ɗaya ganni cikin halin da nake ciki, cikin ɗakina ko cikin gidana. To ina cikin gidan ba ni son wani ya ganni cikin halina, dan shi ɗaki sutura ne, gida ma sutura ne.
لا والد ولا ولد.
Ba ni son wani mahaifi, ko da mahaifina bai son ya ganni cikin wannan halin, ko da ɗana ba ni son ya ganni cikin halin da nake cikin ɗakina ko cikin gidana.
فيأتي الأب.
Sai uban ya zo, ko fa ya til abu, sai babana ya zo.
فيدخل علي.
Kawai sai ya shiga gidana saboda yana ganin ai gidan da shi ne.
وأنه لا يزال يدخل على رجل من أهلي.
Wata al'amarin la ya zalu ya dahulu alayya rajulun min ahli, wani mutum daga cikin iyalina bai gushewa yana shigowa wurina.
نعم. وأنا على تلك الحالة.
Ina cikin wannan halin, abin yana damuna ya manzon Allah. Kawai sai wannan aya ta sauko.
فنزلت.
Wata rana babanka ya shigo, wata ran ɗanka ya shigo, wata ran ƙananka ya shigo, wata ran ƙanwanka ta shigo. To sai wannan aya ta sauko, aka ce gashi nan dole sai an bi izini sannan za a shiga. Gaira buyutikum, wanda yake ta gaira buyutikum, wanda ba gidajenku ba, gaira mahallin sukunikum, ba wurin zaman ku ba.
وحينئذ فقد خرج مالك.
Yayin nan Maliku ya fitar, ya fidda za ta da ma'abucin gida.
ذات الدار. ذات الدار.
In ma'abucin gida ne, in gidanka ne, to lahiya lau da ka yi sallama sai ka shiga, amma ana so ka yi sallama.
إذا دخل على مكتريها.
In ya shiga bisa mai haya, wannan na gidan wannan dan haya ne, to da gida yanzu ai ya koma na mai haya tunda shi ke cikin gida, ba ka zuwa ka faɗa mai kawai ka ce gidanka ne.
فيجب عليه الاستئذان.
Shi ma mai gida in ya je gidan da ya ba da haya ba faɗa kawai za ya ba, sai bi izini, tunda ai mai gidan yanzu ya saya ya biya, ai yanzu na shi ne.
لأنه قد صدق عليه أنه غير
Ai ya tabbata gare shi, ya tabbatar da ba gidan shi ba ne yanzu, gidan mai haya ne, bai kamata ya shiga gidan shi ba kawai. In ya zo ko da bai nan, to sai ya bari sai ya zo. A kai ka ce ai gidana ne tunda ni na ba da shi haya, kawai ka je ka fada. A ka bi izini saboda akwai iyalin shi gidan. In kaucewa za su yi su kauce, in kuma mai gidan bai nan ma bai kamata ka je ba, kamata sai ka ga mai in za ka zo. Yake ta hatta tastanisu, har ku nemi izini, ma'ana har ku min al-istinas wa hududul itihashi, shine kishiya ce ta ebe ta kewa.
سمي بذلك لأن المستأذن مستوحش.
An ambaci wannan domin mai neman izini mai kewa ne.
فإذا أذن له فقد زال الاستدهاش.
In aka yi izini gare shi, to kewa shi ta kauce, saboda bako kewa gare. Da an mai izini an ce ya shigo, to an ebe mai wannan kewar. Manzo Allah na cewa inna liqadimi da hashatin fa aqbiluhu bitarhib. Shi mai zowa yana da kewa, yana da tashin hankali, ku tarbe shi da murna. In kai bako, to da ya zo, assalamu alaikum, gashi ya zo, ya zo, to ai alo alo da shi, dan yana jin wani abu haka bai jin daɗi, saboda bakunta ba ta da daɗi. To amma da an sai hannu biyu, to sai ji an yabe mai wannan kewaye. Sai ya qulu wahid, sai ɗaya ya ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, a adkhulu, ko in shigo. To ai shine kaulu ko ya qulu ashara bi zalika.
أشار بذلك إلى أن السلام مقدم على الاستئذان.
Yayi nuni da wannan Ashe sallama ita ce ake gabatarwa a bisa neman izini, sai ka ce assalamu alaikum sannan ka ce in shigo.
نعم، وهو قول الأكثر.
Shine faɗa ta mahi yawan malamai.
والحق
Amma dai zance tabbatacce A rarrabe, assalamu alaikum, in shigo.
التفصيل. نعم، فإن وقع بصره على أحد في البيت.
In irin gidaje ne wanda kawai da an tsaya ana iya ganin gidajen, ana iya ganin abin da ke cikin, har wani ɗaya ya gan shi cikin gidan, to kaddama salama, sai ya gabatar da sallama.
والإقدام.
Wa illa, in ko ba haka ba, Ya gabatar da neman izinin, sun mai sallimu, sannan ya sallama.
وإلا قدم الاستئذان. ويكون كل من السلام والاستئذان ثلاث مرات.
To duka da neman izinin da sallama su kasance sau uku.
ويفصل بين كل مرتين بسكوت يسير.
Ya rarrabe tsakanin kowane da ɗan kawaici ɗan kan ɗan. Assalamu alaikum. To in ka ce assalamu alaikum, sai ka ce to ish assalamu alaikum. Aka ba da ka ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, a'a, in ka ce assalamu alaikum sai ka ɗan saurara, sannan ka ƙara yin sallama. Wannan ta an ji ka zo ce, wannan ta biyu ta tabbatarwa ce, eh, bako ne. Wannan ta uku kuma sai ma izini ka shigo.
الأول الإعلام.
Na farko dai sanarwa ce ga ka zo.
والثاني للتهيئ.
Ta biyu kuma a shirya, in akwai wani abu wanda ba a so a gani a kauce, in kuma ana cikin wani abu ba riga jikin shi, ya ɗauki riga ya sanya, in wasu kuɗi yake lissafi ya ɗau ƙoƙari ya kikkimtsa wannan kuɗin ya kakkauda kafin ka shigo. To duk dai a ƙoƙari a shishirya, amma kwatsam ka same shi kama shi kaga ba daɗi.
والثالث استئذان.
Ta uku kuma sai ai ma izini a cikin shigowa.
أو الرجوع.
Kaga wannan yana nuna in ka ce assalamu alaikum din, ba da an ce wa alaikum assalam sai ka faɗo ba, sai an ce bismillah. Ka gane ku?
نعم.
Assalamu alaikum, wa alaikum assalam, to kuma sai ka tsaya, ba shigowa za ka yi ba. Wasu ma masu hikima sun nuna ko tare kake da mutum, in dai ɗakin shi ne, ko ɗaki kuka taho tare da shi, abokinka ne ko ɗan gidanka ne, aka taho ɗakin shi ne ya taho da kai, za ku shiga tare. To in ya zo ka bar shi ya fara shiga tukun. To in ya shiga kai ka tsaya bakin ƙofa sai ya ce shigo tukun sannan. Tunda ɗakin shi ne. Ba wai tunda kai tare muka taho ba, gidan shi ne ko gidan shi ne, to in ya zo kuna tare shiga za ku yi, to kai tsaya bakin ƙofa ka bar shi ya fara shiga tukun. In ɗaki ne bar shi ya fara shiga tukun. To sai ya ce bismillah mana, me kake yi, shigo mana. To sai ka ce to bismillah, sai ka shigo. Tana yi wa ai akwai wasu abubuwan da cikin ɗakin yake yana son sai ya kimtsa ɗaki sannan kai ma izini ka shigo.
نعم. وإذا أتى الباب.
In ya zo bakin ƙofa, shi wanda ke neman ya shiga gida,
لا يستقبله من تلقاء وجهه.
Kada ya tsaya tsakiyar ƙofa ya ce assalamu alaikum. Ba dibi gidan zai raba tsakiya ba ya tsaya bakin ƙyauren ya ce salamu alaikum, a'a.
يجيء من جهة ركنه الأيمن.
Ya dawo wajen ɓangaren dama.
أو الأيسر.
Ko ɓangaren hagu, ba tsakiyar ƙofa zai tsaya musu ma sai sun leƙa kansu ce assalamu alaikum, a'a.
Daga gehe za ka tsaya, ɓangaren dama ko ɓangaren hagu, ka ce assalamu alaikum. Ba a san ka hangi abin ai. Manzo Allah na cewa ai an sanya izinin ne saboda ido, amma sai ka gama ganin abin da ke cikin gidan mutum sannan ka ce assalamu alaikum, ai magana abin bai dace ba.
وإذا طلب منه التعيين.
In an nemi ayyanawa aka ce wane ne?
فليعين نفسه بصفة تميزه.
Ya ayyana kanshi da sifa wadda za ta rabe shi. Mai ziya yana cewa au bi ma urfu bihi min al-kunyati, in yana da wani alkunya wadda ake ce mai, in dai ba sunan da bai so ba ne, to ya hidi kanshi wanda za a gane shi, ni ne wane wane, wanda da an hidi za a gane cewa wane din ne.
ولا يكتفي بقوله أنا.
Kada ya wadatu da cewa ana.
مثلا.
Ga misali.
لما روي.
An ce wane ne ke sallama, ka ce ni ne, to kai ne wa? Ai sai ka ce ni ne wane, kuma sunan da ka hidi. Yanzu haka ana samun wannan mushkila wajen masu waya, ka gane ko? Mutum sai ya bugo ma waya, da ya bugo ma ka cewa ke magana, sai ce ni ne wane. To wane ko da yawa a in ya tashi ya cikakken adres ɗin shi wanda da ya hidi, ba sai ka ƙara cewa wane na ina ba, ni ne wane wane na gari kaza ko na unguwa kaza, kaga ba sai ka sake wani tambaya ba.
نعم، لما روي.
Dan abin da aka ruwaito.
عن جابر بن عبد الله.
Daga Jabiru dan Abdullahi.
قال.
Ya ce.
استأذنت على النبي صلى الله عليه وسلم.
Shi Jabiru ya ce na nemi izini wajen manzon Allah sallallahu alaihi sallama.
فقال: من هذا؟
Sai ya ce wane ne?
فقلت: أنا.
Sai ya ce ni ne, ana.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا، أنا.
Sai manzon Allah ya riƙa cewa ana, ana, ni ne, ni ne.
كأنه كره ذلك.
Kamar dai yana kin wannan, la adami ifadati, idan ba fa'ida cikin cewa ni ne, ni ne, ai kowa shine shine.
فالواجب.
Abin da ke wajibi.
نعم، أن يفعل الشخص كما فعل عمر بن الخطاب رضي الله عنه.
In mutum ya aikata kamar yadda Umaru dan Haddabi ya aikata lokacin da ya je neman izinin shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم حين أراد الدخول على النبي صلى الله عليه وسلم.
Yayin da ya nemi shiga wajen manzon Allah mai tsira da amincin Allah.
وهو في مشربة.
Shi manzon Allah ya tafi inda ya janye ɗin nan lokacin da ya janye ma matansa, ya janye fata guda, ana ce wurin masharabat.
فقال: السلام عليك يا رسول الله.
Sai Umaru ya ce aminci ya tabbata gare ka ya Rasulallahi.
السلام عليكم، أيدخل عمر؟
Gaisuwa ta tabbata gare ku, ko Umar ya samu izini ya shigo? Kaga ya haɗi sunan shi.
نعم.
To haka kai ma ya kamata kai ƙoƙari in ka je kai ƙoƙari ka ce haka, ka gane ko? Eh, da can yan tashi ba gaisuwa ba haka ake yin ta ba, to sai aka sa sallama ta zama ita ce assalamu alaikum, aminci ya tabbata gare ku. Assalamu min asma'ihi ta'ala. Ita sallama tana da sirri ƙwarai da gaske. In kai ta kai ma mutum, an ce ko yanzu ka haɗu da mutum ka ce mai assalamu alaikum, to in kai mai wannan sallama, to insha Allahu ya ansa. In ya ce wa alaikum assalam, to bai ma komi, ka gane ko? Ka samu aminci. Amma ka samu mutum kai mai sallama ka ce mai assalamu alaikum, ya yi shiru bai ansa ba, to kai ma ka ji tsoro kai ta kanka, kuma komi na iya faruwa. In ka tadda mutane ko tsoron su kake, ka ce assalamu alaikum, suka ce ma alaikum assalam, to insha Allah ku raba lafiya. Amma in ka tadda mutane, gungun mutane, ka ce assalamu alaikum, suka yi shiru ba su ce komai ba, to kai ma haka dan ka ɗauki mataki fa insha Allah. Saboda haka ana son dai sallama tana da muhimmanci sosai. An san dai shi salamu sunan Allah ne. A ce lokacin da Allah ya halicci Annabi Adamu alaihi salam, to sai ya ce mai tahi wajen wa'ancan mala'iku, gungun mala'iku ga su can, ka ce masu assalamu alaikum. To in ka yi masu sallama, to ka saurara ka ji wace irin gaisuwa maidawa za su yi maka. In suka maida ma, to ita ce gaisuwarka, ita ce gaisuwa al'ummarka. Sai ya je ce masu assalamu alaikum, suka ce ma alaikum assalam. An ka ƙara ka ce wa rahmatullahi, ka ƙara samun rahama. In ka ƙara wa barakatuhu, ka ƙara samun wa barakatuhu. A can cikin Qur'ani Allah ya ce wa idza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. In an gaishe ku da gaisuwa, to ku maida da abin da ya hita, ko ku maida yadda aka yi muku. Mutum ya ce assalamu alaikum, ka ce mai assalamu alaikum, ko ku alaikum assalam wa rahmatullahi. To ana so ka ƙara mai da wa rahmatullahi. Shi kuma in ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, sai ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma in ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, to kai ma sai ka ce mai wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ita wani ya zo wurin manzon Allah ya ce mai assalamu alaikum, ya ce manzon Allah ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Sai wani ya zo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi. Sai manzo Allah ya ce assalamu wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai wani ya zo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai manzo Allah ya ce mai wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai ce ai su an can da an kakkara masa, ni ba kara man komai ba ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya ce ai assalam muntaha albarakatu, ita sallama ta albarka, da an ce wa barakatu magana ta kare. In aka ce kuma kara da ya kalmomi ai sai ta yi kenan. Saboda haka ita dai sallama ana son istizani za a shigo. Wani cikin sabon manzon Allah ana ce da shi Sa'ad bin Mu'az ko kuma Sa'ad bin Ubada, ya zo wajen manzon Allah, wa manzon Allah ne je ya kai masa ziyara. Shi manzon Allah saboda ta'alifi kawai sai kwatsam sai ka ji manzon Allah ya ma sallama ya je gidanka saboda girmamawa. Kuma sabai suna jin daɗi in sun gayyata yana zuwa. Wani lokaci kuma kawai sai mutum ya ji manzon Allah ya je gidan shi kawai. Wani ya je manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je gidan shi, yana zuwa sai aka ce wa dai da sai manzon Allah gidan kawai sai ya rude, sai ya ɗauki wuka sai ya tafi garki. Ka gane ku za a yanka, za a yi manzon Allah yanka. Sai manzon Allah ce to kada ya yanka mai ban nono, ka a yanka, ka a yanka kaza, ka a yanka kaza. Mana ya ga tafi garken da wuka, ya zara wuka ta kai ta je ya yanke wanda ba a zato ko. Sai manzon Allah ce abe dai a hankali, ka a yanka mai ban nono, ka a yanka mai kaza, ka a yanka dabbobi da wanda yake so da kai ya yanka. To shi Sa'ad bin Ubada manzo Allah sallallahu alaihi ya kai mai ziyara gidansa, sai manzo Allah ya ce assalamu, manzo Allah na yin sallamai sai gane manzon Allah ne. Manzo Allah ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai Sa'ad sai ya ansa, ka gane ku, amma sai ansa kaɗan kaɗan. Sai manzo Allah ya sake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ansa amma kaɗan kaɗan yadda manzo Allah bai ji ansa ba. Sai sake assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai shi wannan ya ce ba ka jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani suna tare da wani ana shi kai su, sai ce ba ka jin manzon Allah yana sallama? Sai ce kai bari ya ƙara mu mu ƙara ji. Jin daɗi muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Manzon Allah ta ce ma assalamu alaikum wa rahmatullah, so muke rahama ta ƙaru, albarka ta ƙaru. Ai ina ansa amma cikin zuciya nake ansa. Shi kuma manzon Allah sallama sai ya juya ya tafi. Da ya juya ya tafi sai Sa'adu ya ce ya Rasulullahi muna ansa ba ka ji dai, mun ansa ba ka ji. Sai ce a'a ni ne sallama har sau uku ba ji ansa ba. Ai wai so muke da kai ta cewa assalamu alaikum din mu ta jin daɗin maganar ka, kuma rahamar ka da sallama ka tana karuwa. Annabi ta ce ma amincin Allah ya tabbata gare ka, kai kai saurin cewa wa alaikum assalam a bari haka nan. Sai ya bi shi sai ya dawo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga an ji kenan, a ce kaga wannan ya nuna ita sallama bakinta nan ake tsayawa ƙwarai da gaske. Fa in lam tajidu fiha ahada.
نعم. فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم والله بما تعملون عليم.
Wa in qila lakum fa in lam tajidu fiha ahada, in ba ku samu wani ɗaya ba a cikin gidan, kuka yi sallama kuka yi sallama ba ku ji an samu ku ba, ya zana lakum, wanda zai maku izini, fala ta da huluha, to kada ku shiga wannan gidan hatta yuzana lakum, har sai an maku izini. Wa in qila lakum, in aka ce maku ba'dal izini, ba'dal istizani, bayan kun nemi izinin aka ce maku irji'u, ku koma, to farji'u, ku koma da huwa azka lakum, to koma wannan ita ta higare ku, khairun lakum, ita ta gare ku min al-qu'udi, daga zama alal babi, a bisa ƙofar gidan. In ka zo kai sallama kai sallama haso uku ba an samu, to ba zama za ka yi ba, ka ce kamar an ce ka koma ne, ba sai ka zanna ƙofar gidan ba ka ce sai ka ga yadda za a yi. A'a, ka tashi ka tafi, kuma sai wata rana ka zo. Tana yiwa mai gidan yana cikin wani ashigalu, tana yiwa yana cikin wani hidimomi. To saboda haka ba sai kai zanna ba ka ce sai ka ga ya hito. Wallahu, Ubangiji Allah, alimun, masani ne bi ma ta'amaluna, da abin da kuke aikatawa, bi min dukhuli, daga shiga, bi izinin, da izini, wa gairi izinin, da wanda ba tare da izinin ba. Fa yajazikum alaihi, Allah kuma zai saka muku gare shi. Ba a san mutum ya shiga gidan mutum ba izini, ba a san matan mutum ta ma wani izini ya shigo gidanka ba tare da yaddarka ba. Ko da dan uwanta ne, ko da dan uwanta ne ya zo, to in ya zo sai ta ce mai gida baya nan, tunda baya nan kakka shigo sai mai gida ya zo. Ba a san macen duk da taimakon ta kawo wani gida ba tare da izinin mai gida ba, to gaskiya ta shiga cikin hadari, ta shiga cikin la'ana Allah, sai dai in ta tuba ƙwarai da gaske. Ba a san shiga gida sai da izini ƙwarai da gaske. Ita ma mata ba a san ta je ba sai da izini. Haka abokinka kan ma ya riƙa shigan ma gida in ba da izinin ka ba, sai dai kai mai izini ko kai ka aike shi.
Akwai matsaloli ƙwarai da gaske da tasowa wajen shiga gidan mutum ba tare da izini ba. Kuma mafi yawan mu samari, in an yi aure ana da yadda, ai na yadda da shi, abokina ne, sai ya je. To irin wannan shige sai aka an samu abubuwa wanda ba su dacewa wurin yaddai. Shi abu komin kai ka yadda da shi, in Allah subhanahu wataala bai yadda da shi ba, manzo Allah bai yadda da shi ba, to ka bar shi kawai, shine mafi zama. In aka ce na yadda din, wata matsala na iya samuwa. Ana ma samun matsalolin da yawa, dan dai nan ba wurin a hide su ba ne, amma da yawa ana samun matsalolin sosai wanda zai yadda a riƙa shiga gidan shi ba tare da izinin shi ba, sai ka ga wasu abubuwa na faruwa ƙwarai da gaske marasa daɗi. To tun daga yadda Allah ya ce ayi haka nan ƙwarai da gaske. Wata rana Sayyidina Umaru radiyallahu anhu, wannan bayanin Shehul Islam ya kawo shi a daidai wannan aya, ya kawo ce shiga ba izini gidan mutum. Sayyidina Umar ya taɓa shiga ta bayan gida, ya shiga gidan wani mutum. Mutum ne ya kawo mai dalili, ya ce ai kaga ka shigo mana ta bayan gida, kuma kaga ba haka ya kamata a yi ba. Allah ce waye in za ku shiga gidajen mutane sai kun mai da izini, kai kuma ka shigo ba ma izini ba. To Umar ya yi ta neman gafara, ya ce to da Allah ya mana afuwa. Umar ne yana yawo a cikin dare, dama shi al'adarsa da daddare, sai saboda tsaro, security, sai ta yawo yana ganin kar al'amar wani abu ya cuci al'umma. Shi da Abdullahi dan Mas'ud sun fita suna tafiya, sai ya ji alamar wani gida kamar ana kiɗi ana waƙa cikin gidan. To sai ya leƙa ta kawar kyaure, sai ya ga wani mutum, kuma ya san shi mutum ne sosai, yana ma halarta shi a majalisar shi in yana zaune. To sai gan shi, ka san sannan ba rikoda, ba waya, ba komi, ba abubuwa, mace ita ke zanna ta yi ma waƙa. Ai ko yanzu ma shi ana yin waƙa ma, ko ana kiran mutum mai waƙa ya zanna ya ma waƙa ko. Sai ta da zabaya, ga mutumin ga tulunan giya gaban shi yana sha, ga mace ne mai waƙa yana tarawa. To sai Umar ya ga ai kamata ya kawai in sallama ya ce a mai izini ya shigo, to ai kakkawa da kayan za a yi kafin ya shigo. Sai ya bi ta bayan gida kawai ya hau katanga, sai ya faɗa gida. Sai ya ce yanzu wane kai ke wannan abu, kai ke wannan abun, yanzu haka ake, kai da kanka yanzu kai ke shan giya, ga mace ta nema waƙa, kana abubuwan masha a cikin dare. Ya sadda kan shi ƙasa. Sai Umar sai ya ce to ni wanda laihi ɗaya ne, amma kai amirin wani ai laihi uku gare ka. Ya ce in ni laihi na ɗaya, na kulle gida na sa ana min waƙa ina shan giya, to kai yanzu nan kai laihi uku. To shi kuma dama mutum ne mai sauraron mutane. Sai ya ce to wani laihi uku ne? Sai ya ce na farko dai ka shigo man da izini, Allah ce ya kada ku shiga la tadkhulu buyutan gaira buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha. To kai ta bayan kai ka baka bi izini ka shigo. Kuma Allah ce in za a shigo gida ta ƙofa ake shiga, ba ta katanga ake haurowa a faɗo mutum ba. Cewa tul buyuta min abwabiha, in za a shigo gida a shigo ta ƙofa. To kai sai ka aure ka shigo ta bayan, ka shigo ka ta katanga, kaga nan ka taka doka Allah. Ta biyu kenan. Kuma meye na bincike? Mutum ya kulle gidan shi a ɗan saurara har aji me yake cikin gidan, wannan ai bincike ne. Allah kuma ce wala tajassasu, kada ku bincike. Ya ce to kaga kai aya Qur'ani uku ta kama ka wajen laifin da kai. Sai Umar ya shiru, ya ce to da Allah ka yahe mani, na tuba, kai man gafara. Umar aka buɗe mai ƙofa ya to bai ci mai komai ba. To sai gari ya waye, wannan lattijo
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا